Kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannu da arzikin sake kasancewa tare da juna cikin wannan shiri na Dandalin Siyasa. Shirin Dandalin Siyasa shiri ne da yake tattaunawa akan batutuwa daban-daban da ya shafi harkoki na siyasa a nan tarayyar Najeriya da ma wasu ƙasashen ƙetare baki ɗaya. Da muke tattaunawa da 'yan siyasa a wannan teburi domin sanin halin da ake ciki a ɓangaren da ya shafi siyasa. A wannan rana muna tare da babban bako, Honorable Adamu Abdullahi da aka fi sani da Baban Fati, tsohon kansila a yankin karamar hukumar Kaltungo a gundumar Nakamo, da ya shigo cikin wannan shiri kuma ɗan jam'iyyar APC ne. Barka da shigowa.
Barkamu da wannan lokaci.
Ta Honorable Baban Fati, yau ga ka a cikin wannan shiri, kuma kasancewar gwamnatin ku ta jam'iyyar APC tuni ta ɗauki ragama daga sassa daban-daban, kama daga matakin tarayya da kuma jihar Gombe. To me ake ciki?
Alhamdulillah, ba ta ɗauka ba ne, ta ci gaba. Tun 2015 da yadda APC ta karɓi wannan mulki a Najeriya, jihar Gombe kuma a 2019 Allah ya ba mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya zuwa wannan lokaci da yake kan gudanar da mulki, wanda alhamdulillah ko ba kuma duk wanda ya zo Gombe, dan jihar Gombe da wannan ke wajen Gombe, ya san irin ƙoƙari da azaka da mai girma gwamna ke shi ya fara ma talakawa a jihar Gombe suka sake amince da suka ba shi dama karo na biyu.
To tun da kuka koma zango na farko, an ga cewar wajen naɗin ɗan mukamai na siyasa gwamnatin ku tana jan kafa tun mika sunayen kwamishinoni ga zauren majalisar dokoki na jihar Gombe da kuma sunan da kuma wato a list na wasu da kuma jerin mutane 30 da ake sa ran naɗa su a matsayin waɗanda za su ba wa gwamna shawara a wannan ɓangare. An ga cewa gwamnatin ku tana jan kafa wajen tabbatar da sun shiga ofisoshinsu.
To alhamdulillah, a ita gwamnati da ake magana jan kafa zuwa ne, ban gamsu da gwamnati bai yarda wannan ba, saboda yadda doka ta tsara haka mai girma gwamna ya tura sunayen mutum 17 a majalisar dokokin jihar Gombe ta amince saboda zama yan majalisar zartarwa na jiha. To abin da ake menene jan kafa shine kowa da ɓangaren aikin shi. Yan majalisa suna zaman kansu ne, kashin kansu suke ci. Mai girma gwamna ya yi nashi, kuma sun da hutu da suka da hutu ba su dawo hutu, hutu ne bai kare ba su dawo. Na tabbata suna dawowa za su amince, za su tantance wannan kwamishin da mai girma gwamna ya amince da ya aiki da su, mutane kansu ke gaggawa.
Wasu na cewa kamar ba ku shirya ba ne a zango na biyu, ya kamata a ga sauran jihohin Najeriya tuni a wanda aka ba su wannan mukamai kamar daga kwamishinan ba su shawari sun ɗau harama suna ta aikace aikace, amma jihar Gombe ji kake kamar malam ya ci shirwa.
To alhamdulillah, in dai wannan magana ake ne an yi wa na jihar Gombe, ba wannan gwamnati ba ne na farko a jihar Gombe da ta yi abin da kuma ba a taɓa yin gwamnatin da tun da aka ƙirƙiri jihar Gombe ba a taɓa yin gwamnatin daga dawowarta a ƙasa da kwana 60 ta tura su gwamnati ba. A wannan gwamnatin aka fara. Kaga ashe wata kila mutane sun zama mutuwa da kuma wasu bayan mutuwa wasu. Akwai gwamnatin da wani wannan shekara ɗaya ta naɗa mukamai, ta sake dawowa karo na biyu, sannan ta shekara da wani ta sake naɗa mukamai suwa wannan mukan ai ba wani abu ba ne ana
To To yaushe kake sa al'ummar jihar Gombe su yi hasashe wannan?
To alhamdulillah, ina riga na gama zance, na ce maka yan majalisar dokoki na jihar Gombe su ne alhakin rayuwarsu, mai girma gwamna riga gama shi.
Mu dawo, akwai batun nan da a zango na farko na gwamnatin ku ya ci wa al'ummar Gombawa tuwa ƙwarai, wato batun walwala. To shin kana ga zango na biyu, duba da la'akari da yadda ka zaina an zaɓo jajirtattun mutane, za ta sauya zani?
To alhamdulillah, idan ana maganar walwala a jihar Gombe, an yi ji da baya da gwamnatin Abubakar Abu da Murna Allah ya shi gwamnatin Sanata Goje, gwamnatin Ibrahim Dan Kwambo, duka ne na jihar Gombe mun sani menene ake kira walwala, menene walwala. Walwala shine daga ana walwala da irin ko abubuwa amfana na siyasa ko zaman demokuraɗiyya a jihar Gombe. Na laji takobi tun da aka ƙirƙiri jihar Gombe ake mulkin farar hula, babu gwamnatin da ya walwala ta mulki al'umma irin gwamnati mai girma Alhaji Umar Inuwa Yahaya. Ina da hujjoji da dalilai, ina da hujjoji da dalilai.
Ta wani ɓangare ke? To mene
Abin da ya maka menene walwala, in ka koma baya menene ne ake yi abu ne wannan gwamnatin zuwan ta farko a karon farko a cikin kwanuka 100 babura guda 100 ta ɗauka ta raba wa matasa a jihar Gombe. An zo motoci an raba wa matasa a jihar Gombe. An zo keke na an ɗauki keke na kusan 4,000 an raba mutane a jihar Gombe. An zo an ɗauki irin abu masu bayan fulawa masu bayan a jihar Gombe duka an bayar. An zo an an zo an bayar, an zo an ɗauki ma'aikata, an babu irin ɓangare, babu abin da wannan gwamnatin ba ta babu abin da ba a baya.
Abin da matasa suke buƙata kenan ba wani
A gaya min da gwamnati ne ka gaya min ranar ɗaya da wani kwamishina ko wani mai riƙe da muƙamin siyasa ya tara yana raba motoci ko babu a wani gwamnati ba ni gwamnati.
Su ma gwamnatocin ba sun iya yin su.
Kamar wannan da ni aka yi gwamnati ina gaya maka
Gwamnati ta ɗorawa ne. Amma suna cewa kamar gwamnatin ku ta gaji wasu ababuwa ne da suka yi a bayan ta.
Kamar ne ne na ƙirga maka abubuwan ma yin ta gada ko kuma mun san ina aka sayo babura, mun zo aka bawa motocin, mun zo aka ba su, har gwamnatin mu ne aka samu kuma yanzu suna tara al'umma.
Ya raba hukuma, raba motoci da mashina, mata an ba su jari. Kai mun irin abin da aka yi a gwamnati ne ko daga gwamnati yanzu ne in ga maka su barasa iya adadin su ba karɓar ne ba ke sawa abin da aka yi ba don taimakon al'umma. To wannan magana ne na adawa, adawa kuma dan a siyasa dole ne. In ji masu magana suka ce shi ne da ko tsalle ya kafa da wani ce ka fada mar kura. To a wannan gaba mun ji a Gombe.
Talakawan Najeriya har yanzu suna cikin wani matsanancin hali, hali na haulayi.
Da muna addu'a Allah ya fidda su.
Akwai wani yunkuri ne da gwamnatin ku ta jami'ar APC ɗaukan matakai take domin ganin cewa kayan musu?
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. A nan jihar Gombe ba mu je ko ina ba, a nan jihar Gombe sati 3 da ya gabata ina cikin kwamitin sa ido a rabon kayan abinci da mai girma gwamna baya a aljihun shi, ba a gwamnatance ba. Mu zama sa ido muka bi lunguna lunguna duk faɗin jihar Gombe 114 an samu kayan an raba shi.
Wasu na cewar ba ba wa garin al'umma ba, kawai kun nemi wasu ne daga cikin mambobin ku na jam'iyyar APC kuka raba masu na kamar kun yi wasan kwaikwayo.
To alhamdulillah na yarda da wannan maganar naka, amma wani gaba kuma na yi watsi da abin da ka faɗa. Dalili kuma shi ne cewa ƴaƴan jami'a ya ji jami'ar Gombe jami'ar Gombe akwai wani ba cikin gidan da muke amma wannan
Amma ana ganin cewar duka gama garin al'umma ne suka zaɓe ku a lokacin zaɓe, ya kamata wannan lamarin wani demokaradiyya ya shafi kowa.
magana ne na siyasa, wannan magana ne na siyasa da ake wanda kayan da muka raba akwai categories yadda aka raba ma tukuna, akwai ɓangaren nakasassu, akwai ɓangaren addini, akwai ɓangaren dattabai da mata. Kaga bai shafi siyasa ba, jam'iyya cikin wanda suka in ka duba da shafukan mun kafi duka irin wannan ƙoƙarin mun riga mun tura duniya sun gani sun interview da muka nuna suka amfana da wannan abu. Ba ƴan siyasa ba ne, ba ƴan jam'iyya wanda suka dace, wanda gwamnati ta ce a ba irin su, kuma sun kuma sun yi godiya, sun nuna wa duniya sun gamsu mun yadda wannan abun da aka yi. Amma ka ce adawa, adawa ga za su yi gaba da abun kuma in an ce kowa bai samu ba, yanzu da ruwan sama sai ka ji Gombe ko an yi abu ko ya tudu wani wuri bai samu ba, yau sanan Ubangiji ma kenan. Ai ba mu iya mutum sai Allah, amma gwamnati ta iya ƙoƙarin da wannan gabar.
To amma a matakin tarayya kun ce za ku raba wa mutane tallafi na kayan abinci da aka fi sani da palliative, har yau ba a muwa wannan ɓangare.
To alhamdulillah ina ganin kamar kana mai da bayani in ka ji bayanai da abubuwan da shugaban kasa kwanaki ya faɗi su, wannan abin na gab da faruwa, mutane su yana gaggawa.
Kusan kwana 40 fa da wannan zancen wani rabu.
Ba kusan da kai kwana 40 ba, da kai kwana 40 ba, kwana kwana ne a wurin da
Bayan zaman majalisar tattalin arziki da mataimakin shugaban kasa da suka zauna suka cire wannan jadawali, Baban Fati.
Da kayan abinci ana shirye shirye ne kamar yadda ka sani shi ne shi idan mutum ya karye yanzu bare ka ɗaure shi muka ce ya warke ba. Shi ne wannan abin da ya zo wani al'amari da Ubangiji ne muke fata Allah Ubangiji ya kawo mana sauƙin shi duka. Ba wanda ke fata, babu wanda ke ƙauna. Sannan akwai abin da mutane suke yaya da shi saboda ba da wannan idan ka lura 'yan siyasa da suke amfani da wannan dama, wannan ibtila'i da muke ciki, wani matsala muke ciki, suna siyasantar da abin ne ba wai sun riƙe shi. Yau idan da za mu samu sauƙi abin nan Allah ya kawo mana sauƙi shi abu ya ware, babu wanda yake ce kai jami'ar APC zai ƙoƙarin zuwa wannan adawa masu abu sai ce kai Allah ya kawo mana sauƙi. Ba su sun manta da cewa wannan jarabawan daga Ubangiji ko mun karɓi shi mun muna da yaƙini, muna fatan alheri wannan shugaban ƙasa insha Allah rabbi za mu ga alkhairi, ɗan Najeriya mai ƙara haƙuri.
Mu dawo a zango na farko, an san cewa kun yi aiki a sassanni daban-daban na jihar Gombe, kama daga hanyoyi, asibitoci, makarantu da sauransu. To shin me ya kamata al'ummar jihar Gombe su yi hasashe a zango na biyu ƙarƙashin ɗan majan Gombe?
To alhamdulillah buƙatar mai aje sallah dan maje ai shi yasa ma suka sake zaɓen shekaru biyu saboda abun da ya muhimmi zai ci gaba. Wannan hasashen ɗan jihar Gombe shi ne wannan ci gaba daga ayyukan da ya fara a wa'adi na farko ya samu ya ƙarasa, kuma Allah alhamdulillah an ci gaba. Ka je jihar Muhammadu Buhari da sarrafa da ɗin ka ga yadda ake aiki har zuwa yanzu.
Kuna tabbata wannan don sarrafa har yau bata fara aiki ba kusan shekara 3 kenan.
Ha to alhamdulillah ai ba wai buka ba ne aka ɗauko aka dasa ta kai kuma abu da ake da tanadi da tsari da tsari da kuma kasan yanayi da tattalin arziki ne, amma da haka mai girma gwamna ya taka rawan gani a wannan wurin da ke kaga kamfanin su.
To yaushe ake sa ran wannan waje zai fara?
To alhamdulillah ina so kafin shekara 2 wannan gwamnati da muke ciki a waje na biyu insha Allah rabbi.
Karfa wa'adin ku ya kare ba ga komai a ƙasa ba.
Insha Allah rabbi ai tunda mun fara ba na cikin alƙawarin da Allah ba in ce ya kauta ma al'umma zuwa, amma kai dai abin da aka yi kuma ban cire ma kowa ba, duk gwamnatin ka gaya min gwamnatin da ya irin wannan abu duk Najeriya babu shi.
To mu dawo Baban Fati. To Baban Fati, a wannan ɓangare duba da la'akari da lokaci, menene sakonka na ƙarshe ga al'ummar jihar Gombe da kuma sauran 'yan siyasa a wannan jihar, musamman ma jami'ar ku ta APC?
To alhamdulillah buƙatar majiyayi sallah kullum sako na shine kamar yadda ni kira zan yi wa masu hannu da shuni, masu dama a cikin al'umma, irin yadda ake cikin wannan abin da ya zo su yi koyi da mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Yahaya wurin taimakawa mabukata, su yi koyi da shugaban karamar hukumar Kaltungo Honorable Faruk Aliyu Kabo, yadda kwana mai jajirce a karamar hukumar baya zuwa Gombe, baya zuwa Gombe, yana Kaltungo ne da talakawa gida gida yake bi, duk abin da Allah ya hore musu ke ba su, suke godiya suke yabawa. Yau in ga dubu yana da text Da kira-kira aka yi isar da godiya mai shugaban karamar hukumar Kaltungo saboda irin abu da ya yi a karamar hukumar Kaltungo. Haka ake buƙatar duk masu dama dama su irin wannan abu.
To muna godiya masu kallon mu da kuma sauraron mu a daidai wannan lokaci, kuma a wannan rana muka kawo wannan ƙarshen shiri na dandalin siyasa da muka karɓi bakoncin ɗaya daga cikin 'yan siyasa a jihar Gombe, Honorable Abdullahi Adamu da aka fi sani da Baban Fati, tsohon kansila a yankin karamar hukumar Kaltungo a gundumar nan ta Kamo, da ya shigo domin fito da ƙudurori da kuma manufofi na gwamnan jihar Gombe Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya a wannan ɓangare. Yanzu a madadin waɗanda suka tallafa ganin cewa wannan shiri ya zama ku, musamman ma mai kula da wannan shiri Husaini Sani Babangida, sunana Abubakar Abdullahi, da kuma shi babban bakon namu da muka kasance tare da shi
Honorable Abdullahi Adamu da aka fi sani Baban Fati na mai girma gwamna dan majin Gombe Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya.
Muke cewa sai mun sake saduwa a shiri na gaba.